Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin na sharhin wasan Barcelona, inda za mu yi sharhi akan wasan Barcelona da Atlético Madrid, wanda Barca ta yi nasara da ci 1 mai ban haushi. Wannan wasa wasa ne mai matuƙar muhimmanci ga Barcelona, domin ya kamata a ce ta yi nasara. Domin tun ranar Asabar da ta gabata ne Real Madrid da Girona da suke saman Barca suka buga wasansu kuma suka yi nasara. Abinda ya ƙara wa nasarar nan daɗi shine yadda Atletico Madrid ta kasance ƙungiya ta kai tsaye da ka iya lashe La Liga kuma take saman Barcelona. Sashi na farko na wasan, Barcelona ce ta mamaye minti 45 ɗin farko, inda Barcelona ta dinga shiga tana fafatawa tare da yin kaca-kaca da bayan Atletico Madrid da wani salon ƙwallo tamkar na'ura mai ƙwaƙwalwa ce take bugawa. 'Yan wasan tsakiya na Barcelona 'yan uku, wato Gundogan, Pedri da De Jong, sun yi matuƙar mamaye kowane sashe na wasan ta hanyar tare, raba ƙwallo tare da kai hare-hare munana wa 'yan wasan Atletico Madrid. Haka ce ta sa aka dinga kai hare-hare gidan Atletico Madrid ba tare da ƙaƙƙautawa ba, ta kowane sashe, ta hagu, ta dama, ta tsakiya, ta kowane sashe na cikin fili, ba tare da ƙwallo ta shiga raga ba. Barca ba su sare ba a ƙoƙarin da suke domin ganin sun shiga gaban Atletico Madrid, duk da mugayen hare-haren da suke, su kuma sun ƙi bari a shiga. Sai a minti na 28 ne Barca ta shiga gaba biyo bayan wani gudun fanfalaki da aka yi da ƙwallo, inda Raphinha ya fitar da Joao Felix daga shi sai gola, wanda shi kuma bai yi wata wata ba, ya dage ya ɗage Oblak sama tare da sanya Barca a gaba a cikin wani salo na in ka iya kai ma karama. Mai hali baya fasa halinsa, hakan ta sa Atletico Madrid suka koma doke-doke tare da yin keta ko ta ina, ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba, sai dai kaga an kwaɗa ɗan wasan Barca, an daki wancan, an daki wancan, musamman ma ɗan wasan da ya ci ƙwallo, wato Joao Felix. Doke-doken da ya yawa ne fa nan da nan alƙalin wasa ya fusata, ya soma ruwan kati, wato katin gargaɗi ga 'yan wasan Atletico na Madrid. Nan da nan aka ba Jimenez yellow card, wato katin gargaɗi. Daga can kuma baya aka ƙara bawa Witsel katin gargaɗi, duk da saboda yadda suke duka tare da ƙoƙarin ganin sun kai Joao Felix rauni mai dogon zango. Hakan ce ta sa alƙalin wasan ya fusata ya ba su katin gargaɗi, ya ce wannan wasan ba wasa ne da za a yi mun wasa ba, saboda haka ku anshi wannan, ya rarraba musu katin gargaɗi. Hakan kamar ƙara tunzura 'yan wasan Barcelona aka yi, inda suka koma riƙe ƙwallo tare da ƙoƙarin yin yanka ta hanyar kai hare-hare ta gefe da gefe tare da kai wasu sababbin munanan hare-hare daga can tsakiya. Hakan ce ta sa alƙalin wasan ya ƙara komawa domin ganin ya tsaftace wasan ta hanyar yin gargaɗi ga kowane ɗan wasa da yake ko sashi domin ganin an buga wasa mai tsafta. Nan da nan Barcelona suka ƙara zafafa hare-hare, duk da haka Atlantico suka dage a wani salo na mu dai mun yadda mun iya kuma ba mu iya ba, kun fi mu iyawa kuma ba za mu bari ku shiga gaba ba. Haka aka tafi hutun rabin lokaci, wasa kamar ƙwallo za ta yi yawa, amma ina, ɗaya babu ko ɗaya aka tafi. Zagaye na biyu na wasan ya haɗu da wani tirjiya tare da sato kasa katsi a cikin wani salo na an tsaya ciki kaka. Wasa ya ƙi gaba ya ƙi baya sakamakon yadda 'yan wasan Atletico Madrid suka tayar da rigima tare da ganin ƙoƙarin sun hana wasan ya yi gaba ya baya. Wataƙila wannan wani salo ne na kawo tasgaro ga wasan domin su dawo da karsashinsu. Su kuma Barcelona ƙwallon suke so su buga. Wannan yana da tasiri ganin yadda Atletico Madrid suka sanyo Cesar Azpilicueta saboda ya dinga kwaɗa Joao Felix, sannan suka sawo Depay domin su ƙara wa saman su ƙarfi. Amma duk da haka Cesar Azpilicueta sai da ya samu katin gargaɗi bayan ƙeta su wajen uku da ya dinga yi akan ɗan wasan Barcelona, wato Joao Felix. A wani salo na jerin gwanon gargaɗi da aka ƙara rangadawa 'yan wasan Atletico Madrid, an hango yadda aka damƙawa ɗan wasan Atletico Madrid, wato Koke, katin gargaɗi. Hatta na Diego Simeone sai da alƙalin wasan ya dankaro wajen shi yake faɗa masa cewa ya kula, domin kuwa zai iya kora shi daga cikin filin ya bar masa fili, ganin yadda yake ta ƙorafi akan ana rabawa 'yan wasan sakati. To amma kai ka san albasa ba za ta yi halin ruwa ba, domin kuwa barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya tsaya rarrafe. A Atletico Madrid suna wannan keta ne tare da doke-doke sakamakon yadda alƙalin wasa ya hana su rawar gaban hantsi, shi kuma Simeone hankalin shi ya tashi. Hakan ne yasa alƙalin wasa ya tsawatar da shi, sannan kuma ya ce zai kora shi waje in dai bai saurara ba. Haka dai ya haƙura ya kwantar da hankalinsa, aka ci gaba da buga wasa tare da salon doke-doke. Barcelona sun ci gaba da kai munanan hare-hare, inda a minti na 60 Raphinha ya daki ƙararrawa daga wajen yadi na 18, amma ƙwallon ta ƙi shiga raga, ta ce wane mutum in ji mutuwa. Haka aka ci gaba da fafata wasa. Atletico Madrid sun yadda an fi su iyawa, amma ba za su bari a yi musu wankin babban bargo ba. A minti na 75 ne aka sanyo Ferran Torres tare da Lamine Yamal. 'Yan mintunan da ba a daɗe ba shi ma Ferran Torres ya samu katin gargaɗi sakamakon keta da ya yi. Ronald Araujo ya samu katin gargaɗi tare da samun bugun tazara mai hatsari har sau biyu a jere. A lokacin ne aka kira Inaki Pena a wasan, biyo bayan free kick da Depay ya buga wanda golan ya cire ta da tsinin yatsunsa guda biyu. Wannan ya sa shi kanshi Ter Stegen sai da ya tashi ya tafa wa golan a cikin 'yan kallo. Mintunan ƙarshe na wasan ya nuna yadda Inaki Pena ya shirya tsaf domin maye gurbin Ter Stegen, yadda ya dinga cire ƙwallaye masu haɗarin gaske. Haka dai aka tashi wasan Barcelona da Atletico Madrid 1-0. Yanzu haka biyo bayan wannan nasara da Atletico Madrid ta gaza yi a wajen Barcelona, ya ƙara tabbatar da rashin nasarar da Diego Simeone ya gaza yi a gidan Barcelona tun da yake a matsayin mai horarwa. Biyo bayan kashi da ta sha a hannun Barcelona, Barca ta hau kan Atletico Madrid zuwa mataki na uku da maki 34 a wasa 15. Ko da Atletico ta ci wasan da take da shi a hannunta, Barca za ta kasance a mataki na uku. Girona ce a mataki na biyu da maki 38 a wasa 15. Sannan kuma Real Madrid za ta ci gaba da kasancewa a mataki na farko ko kuma na ɗaya da maki 38 a wasa 15. Wasan gaba wasa ne na hamayya, wato derby, da za a buga tsakanin Girona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona don ganin waye yake da mallakin birnin Barcelona. Masana harkokin wasanni sun yi amanna cewa wasa ne da zai matuƙar ƙayatar kuma zai ja hankali, duba da yadda Girona ta dage bana ake buga wasa da ita kai ka ce ba ita ba. A ƙarshen wasan an zaɓi Joao Felix a matsayin jarumin gwarzon wasan. Za mu zuba ido domin ganin yadda za ta kaya.